Ramadan, watan bautan Allah.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi, yan uwana da muka saba haɗuwa da muna fatan Allah ya mana albarka gaba ɗaya, Allah ya mana jagora. Ci gaba da jerin giyan darussan da muke yi kan khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam guda huɗu shiryayyu. Lallai in ba a manta ba, a darasin mu na baya mun ɗauki khalifa na farko, wato Abdullahi ibn Uthman Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu wa arda. Mun fara bayani a kansa, kuma a wannan darasin ma za mu ci gaba da bayani akan wannan khalifa. Lallai Abubakar As-Siddiq ya musulunta, ya amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan turo shi kai tsaye, har ma malamai suka tattauna shin wane ne kam ya fara shiga musulunci. Wasu suka ce wadda ya fara shiga cikin musulunci shine Abubakar As-Siddiq. Daga cikinsu kuma akwai sahabbai wadda suke ga wannan ra'ayi din. Daga cikin waɗannan sahabbai akwai Hassan bin Thabit da sahabbai da dama da kuma maluma bayansu. Yayin da wasu daga cikin maluma suna cewa mutumin da ya fara shiga musulunci ita ce mace, ita ce kuma Khadija matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, lokacin da aka masa wahayi na farko a cikin kogon da ake kiransa kogon Hira a garin Makka, ya dawo gida sai ta nitsar da shi, ta kwantar masa da hankali, saboda ta fahimci ya samu firgici, ya shiga hali na tsoro saboda abin da ya zo masa na mala'ika. Don haka wasu suke cewa wanda ya fara imani da shi mace ce, kuma ita ce matarsa Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha wa ardaha. Wasu kuma suka ce wanda ya fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi musulunci bayan turo shi shine sahabi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa ardah. Wannan shine kauli na uku. Yayin da wasu kuma suka ce a'a, wanda ya fara karɓar musulunci shine sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yancaccen bawansa da ake kiransa maulan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Zaidu ibn Haritha radiyallahu anhu. A taƙaice waɗannan su ne maganganun malamai dangane da wane ne ya fara musulunta bayan turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda a cikinsu akwai ƙaulin da ke nuna cewa Abubakar radiyallahu anhu wadda muke magana a kansa shi ya fara musulunta, tare da cewa ingantaccen magana shine tafsili, wato dalla-dalla kan matsalan. A ce cikin manya masu hankali ba yara ba, wanda ya fara musulunta shine Abubakar. Cikin yara da ake da su wadda ba su balaga ba lokacin turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fara musulunta shine Ali bin Abi Talib. Cikin mata wadda ta fara musulunta ita ce Khadija, yayin da cikin bayi kuma wadda ya fara musulunta shine Zaidu ibn Harisa. Sai ya zama waɗannan mutanen kowa da ɓangarensa. To dai an turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar yana cikin wadda suka yi imani da shi na mutum huɗu na farko, wadda a cikin kuma manya masu hankali shine mutum na farko namiji da ya fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abokinsa ne kafin ma ya zama annabi, duk da cewa ya fi shi da tsiran shekara 2. Annabi sallallahu alaihi wasallam an turo shi ne a matsayin annabi lokacin da ya cika shekara 40, yayin da Abubakar As-Siddiq radiyallahu an shi kuma yana da shekara 38 ko kusan haka. To dai sai ya yi imani da shi kafin kuma a turo shi, kamar yadda na ambata yana cikin abokansa. Bayan Abubakar ya musulunta, ya yi ƙoƙari wajen kiran mutane zuwa ga wannan addini, ta yadda aka samu kamar mutum 5 daga cikin mutane 10 ɗin nan da ake kiransu al'asharatul mubashsharuna bil janna, duk sun musulunta ne ta hannun Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu wa arda. Daga cikinsu akwai Uthman bin Abi Talib, Uthman bin Affan ya musulunta ta hannun Abubakar As-Siddiq. Akwai Abdurrahman bin Auf ya musulunta ta hannun Abubakar As-Siddiq. Akwai Sa'ad bin Abi Waqqas Akwai Sa'id ibn Zaid, akwai kuma Talha bin Ubaidullah. Waɗannan mutane biyar daga cikin mutum 10 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musu albishir da aljanna, duk da'awar Abubakar ita ta sa suka shiga musulunci. Sa'an nan Abubakar lokacin da ya musulunta ya kasance akwai bayi a garin Makka ɗin nan da ake ta'azabtar da su saboda kawai sun ce ba wanda ya cancanci abota masa sai Allah, wato saboda sun shiga musulunci. Daga cikinsu akwai Bilal da sauransu. To su ma waɗannan sai Abubakar ya saye su ya kuma ‘yanta su. Abubakar As-Siddiq ya kasance ko ya lazimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsawon rayuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a garin Makka bayan turo shi a matsayin annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 13 a garin Makka. Abubakar radiyallahu an yana tare da shi wajen shigi da ficinsa, wajen kai komonsa, duk inda ka same shi za ka samu Abubakar As-Siddiq radiyallahu an. Shi yasa Aisha radiyallahu anha wa ardaha take cewa tun da ta yi wayo ba wani yini face manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gidansu ko da safe ko da yamma, yana zuwa wajen abokinsa. Don haka dai Abubakar As-Siddiq tsawon shekara 13 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a garin Makka har zuwa lokacin da ya cika shekara 50 da kamar uku, sa'annan Ubangiji ya masa umarni da cewa ya bar garin Makka ya yi hijira. To dai Abubakar ya lazimce shi a rayuwarsa ta garin Makka gaba ɗaya. Haka kuma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama zamansa na Makka shekara 13 ya ɗauko hanyar tahowa Madina, to nan ma Abubakar bai rabu da shi ba, yana tare da shi. Wato har a hanya sai da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan suhba, ya ce yana so ya yi abota da shi akan hanya kamar yadda ya yi abota da shi a garin Makka. Wannan kuma shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin suratul Tauba sai ya kira Abubakar da sahibihi, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Lokacin da Ubangiji yayi umarni wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam cewa ya bar garin Makka saboda an takura wa musulunci, an takura wa musulmai, har ma an samu wasu sun yi hijira zuwa ga Habasha. To sai Ubangiji yayi izini cewa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira zuwa garin Dibino, garin Madina, wannan garin da muke cikinsa, muke masallacin Quba, wadda shine kuma masallacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo garin Madina ya fara ginawa. Takaice a nan ma sai Abubakar yake cewa ya Rasulullah, ina roƙon ka min izini in kasance tare da kai akan hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na maka izini, za mu tafi Madina tare da kai. Don haka Abubakar radiyallahu an sai ya shirya raƙuma guda uku wadda za su hau su, shine da kansa ya ɗauke su ya ba da su, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai hau ɗaya daga cikin su, Abubakar din ya hau ɗaya daga cikin su, mai nuna musu hanyar Madina ya hau ɗaya daga cikin su. Da suka bar garin Madina suka je suka shiga wani kogo a ta can ɓangaren Arafat wadda ake kiransa Gharu Thawr, suka yi kamar kwana uku a ciki. Sun yi wani abu na ɓadda sawu, mai tahowa arewa ya tafi kudu sai da ya je jikin Arfa kusa da Gharu Thawr suka shiga suka yi kwana uku. A nan kuma daga gidan Abubakar As-Siddiq radiyallahu an, kullum yar Abubakar mai suna Asma, wato yar uwar Aisha radiyallahu anha, take kawo musu abinci a wannan kogo din, har ma saboda wasu abubuwa da ta yi ake kiranta zatun nitaqain, lokacin raƙumin nan ta yanka tufanta ta bayar aka yi amfani da shi wajen ɗaure wani abin. A taƙaice gidan Abubakar da shi Abubakar ɗin As-Siddiq kusan suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun farkon lamari har akan hanya da kuma har bayan isowansa Madina. Allah subhanahu wata'ala yake cewa in kuka ki taimakawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ku sani Allah ya taimake shi a yayin da kafirai suka fitar da shi daga garinsa, garin Makka, garin da yake so, amma suka fitar da shi. A lokacin yake cewa sahibinsa, abokinsa Abubakar As-Siddiq, a nan falalan Abubakar As-Siddiq ya fito, sahibinsa yake ce masa kada ka yi bakin ciki. Har ma ya zo cikin hadisi, ma zannuka bisnaini Allahu thalithuhuma, menene zatonka ga mutum biyu wadda Allah shine na ukunsu. To Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsawon tafiyansu har zuwa Madina, haka kuma ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan gari, garin Madina, da suka iso suka fara cappa a wannan gu, suka gina wannan masallaci da ake kiransa masallacin Quba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kamar kwana 16 ko 17 a wannan unguwa.
Yana sallah. Sa'an nan kuma ya shiga cikin gari gaba ga reni ɗin nan, ya je ya gina masallacinsa, wadda kuma kowane sati daga baya yana zuwa ya sallah a wannan masallaci. Duk dai yana tare da Abubakar As-Siddiq a wannan tafiya har suka je. Daga baya ya gina masallacinsa, ya kuma gina gidansa, wadda a lokacin ya gina ɗakin matansa guda biyu ne, wacce ɗaya daga cikinsu ya ce ga Abubakar As-Siddiq, wadda ita a nan Madina aka fara tarewa da ita bayan ya yi shekara 2 da wani abu na hijirarsa kenan, saboda ya aure ta a garin Makka, tarewa kuma sai a garin Madina bayan sun yi hijira bayansa a wannan gari. To dai Abubakar As-Siddiq iyalansa iyalai ne masu albarka, kuma malaman tarihi suna cewa ba a samu ɗa da mahaifi da kaka da kuma baban kaka mutum huɗu a jere da suka yi imani a gida ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba in ba a gidan Abubakar As-Siddiq ba. Saboda lokacin da Abubakar ya musulunta, mahaifinsa ya musulunta, mahaifiyarsa ta musulunta, sa'an nan kuma gashi shi ɗansu ya musulunta, iyayensa sun musulunta, sa'an nan sai kuma wato ‘ya'yansa kamar Aisha, kamar Asma, sa'an nan bayan Asma ita ma tana da ɗa wadda ake kiransa Abdullahi ibn Zubair, saboda mahaifinsa shine Az-Zubair, shine mutum na huɗu. Wato kenan mahaifin Abubakar da shi Abubakar din da Asma bintu Abubakar Siddiq da kuma wato Abdullahi ibn Zubair ibnu Asma binti Abubakar As-Siddiq, waɗannan su ne mutum huɗu wadda a gida ɗaya suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
شرفت المدينة مرحبا يا خير داع.
Bayan nan a wannan gari na Madina lallai Abubakar ya ci gaba da taimakon addinin musulunci kamar yadda ya gabata a darasinmu na baya, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa Abubakar ya taimaka wa musulunci da dukiyansa, ya kuma taimaka wa musulunci da jikinsa da jininsa wajen taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ba shi kariya. To Abubakar dai haka yayi rayuwarsa gaba ɗaya a wannan gari, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalolinsa cikin hadisai da yawa. Ya faɗi falalolinsa cikin hadisai da yawa, kamar yadda waccar ayan take nuna falalan Abubakar: illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi, cewa shi sahibinsa ne. Haka kuma hadisai suna nuna cewa Abubakar ya gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da mutane suka karyata shi. Kada ku yarda ku cutar da Abubakar, saboda shi ne fa ya gaskata ni a lokacin da kuke ƙaryata ni. Sa'an nan wa wasani fi nafsihi wa malihi fa hal antum tariku li sahibi. A cikin wannan hadisin ma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake kiransa da sahibinsa, kamar yadda ya zo cikin waccar ayan. To haka kuma hadisai da dama sun faɗi falalan Abubakar As-Siddiq. Daga cikin waɗannan hadisan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya rashin lafiyan ajali, shine mutum guda da ya ce a umurce shi ya rinka limantan mutane sallah, rinka limantan mutane sallan farilla har zuwa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Shi yasa kuma da wannan magana ne irin su Ali bin Abi Talib da sauran sahabbai suka ce, me yasa ba za mu yarda da mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi a ɓangaren addinin mu ba, ba za mu yarda da shi ta ɓangaren duniyar mu, mu yarda cewa shine shugaban mu ba? Don haka dai sai ya zama dukkan su sun gamsu cewa Abubakar ya zama shine khalifa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Saboda a rayuwarsa lokacin ciwon ajalinsa yana cewa muru Ababakrin falyusalli bin nas, ku umurci Abubakar ya jagoranci mutane sallah, ya jagoranci mutane sallah. Har Aisha take cewa mahaifina mutum ne mai taushin rai, mutum ne mai taushin rai, idan ya tsaya a gurbin da kake tsayawa ba zai iya limantar mutane ba, saboda zai ji cewa fa wannan fa gurbi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya zo ya tsaya, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ransa, duk da cewa ba shi da iko ne na ya fito ya yi abin nan. Daga ƙarshe dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku umurci Abubakar ya limanci mutane. Shi yasa su kuma sauran sahabbai suka ce, don me yasa ba za mu yarda Abubakar din da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda ya jagorance mu a lamarin addinin mu, don me yasa ba za mu yarda shi kuma ya jagorance mu a lamarin duniyar mu, lamarin shugabantar mu ba? Haka kuma wata rana wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta masa tambaya, sai take nuna cewa zai yiwu ta dawo. Idan ta dawo bata samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wajen wa za ta zo? Sai ya ce Ki zo wajen Abubakar, ki zo wajen Abubakar. Wadda wannan ma malamai suna kafa hujja da shi cewa ishara ne, nuni ne ya zuwa ga wadda zai zama khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Haka kuma akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Aisha radiyallahu anha lokacin yana cikin ciwon ajali cewa ki zo min da takarda, zan bar al'amarin shugabanci, zan rubuta lamarin shugabanci ga babanki, kada wani daga baya ya zo ya yi burin wannan matsayi din. Daga baya sai Allah ya nitsar da manzonsa sallallahu alaihi wasallam cewa muminai gaba ɗaya ba za su yarda da khalifancin wani ba sai me Abubakar ɗin As-Siddiq radiyallahu anhu. Yana cewa ki zo min da takarda, aktubu li abiki wa a'hadu li abiki la yatamanna mutamannin wa ya aballahu wal mu'minuna illa Abubakar. Da Allah da muminai sun ki sai Abubakar. Shi yasa malamai suke cewa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi ijma'i, duk sahabbai sun yi ijma'i a can Saqifatu Bani Sa'ida. Daga ƙarshe akan mubaya'a Abubakar, aka masa mubaya'an farko, daga baya kuma ya zo mimbari aka masa mubaya'a. To dai hadisai da yawa sun yi ishara cewa wadda zai zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Abubakar, wadda suka gabata kaɗan ne daga cikin waɗannan hadisan. Abubakar radiyallahu an shi ya kasance khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ci gaba kuma da riƙe musulunci da taimakawa musulmai. Babban aiki da ya fara yi bayan kasancewarsa khalifa shine rundunar nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura su su fita yaƙi, sai kuma ciwon ajali ya sa ba su fita daga garin Madina ba, da wacce ake kiranta Jaishu Usama. Abubakar yake cewa abin da zan fara yi shine zan yi umarni wa wannan rundunar ta fita, duk da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wato zan zartar da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa wannan tawagar ta fita. Sahabbai da dama suka ce masa, ya Ababakar, an samu matsaloli da yawa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga ciki akwai kabilu na Larabawa da yawa wanda suka yi ridda. Kar ka sa rundunar ta fita daga bayan musulman da suke Madina sauran kafirai su ci nasara a kansu, ka bar wannan tawagar. Ya ce a'a, ai ba yadda za a yi, dole sai na zartar da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan shine aiki na farko da Abubakar ya fara yi. Bayan nan an samu kabilu na Laraba kamar yadda na ambata sun yi ridda, wasu kan ma sun yi da'awan annabci tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai, har ya rubuta musu wasiƙa ya ƙaryata su. To dai Abubakar ya haɗa wata runduna kuma don ta yaƙi irin waɗannan mutanen da nufin su dawo musulunci ko kuma a yaƙe su, wadda ake kiransa Hurubu al-Murtaddin. Ya yi wannan. Sa'an nan kuma cikin ayyukan da ya yi a khalifancinsa manya shine ɓangarorin da musulunci bai shiga cikinsu ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yankuna na Nasara ta ɓangaren Biladu Sha, ya tura tawagogi, da kuma ɓangaren wasu ɓangarorin daban ya tura tawagogi a je a yi da'awan musulunci wa mutanen wannan yankin. Sai ya zama ya yi ƙoƙarin ƙara faɗaɗa daular musulunci a cikin khalifancinsa. Abubakar As-Siddiq ya faɗaɗa daular musulunci a cikin khalifancinsa, ya yi aiki da yawa, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma Abubakar As-Siddiq ya rasu ne, Abubakar As-Siddiq ya rasu a shekara ta 13 a watan na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa wannan gari, garin Madina, a watan 6 wanda ake kiransa Jumadal Akhira. Jumadal Akhira. Sai ya zama kenan tsawon khalifancin Abubakar As-Siddiq shine shekara 2 da kamar wata 3, wadda shine ɓangare na farko daga cikin wato shekaru 30 wadda khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda huɗu ko guda biyar shiryayyu suka yi su. To dai sabida ƙurewar lokaci a nan za mu dakata, sai wani darasi za mu zo mu ambaci wasu darussa ɗin da matsayin sauran khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a khalifancin Abubakar da irin gudumawa da suka bayar a khalifancin Abubakar, wato kaman Umar, kaman Uthman, kaman Ali. Mun zo darasi na gaba za mu yi wannan bayani insha Allah.
Da kuma sauran khalifofi ɗin za mu ɗauke su khalifa khalifa. A nan za mu tsaya. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Tambayar mu ta wannan darasi su ne jerin mutum huɗu da suka musulunta a cikin iyalan gidansu Abubakar. Su wane ne waɗannan mutane guda huɗu? Tambayar mu ta wannan darasi su ne jerin mutum huɗu da suka musulunta a cikin iyalan gidansu Abubakar. Su wane ne waɗannan mutane guda huɗu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon Africa TV 3, ina muku lale marhaban, kuma ina ce muku Ramadan Karim. Muna taya ku farin ciki da zuwan watan Ramadan. Saboda haka muke gabatar muku da musabaka mai take Manzon Allah da sahabbansa. Musabakar Manzon Allah da sahabbansa musabaka ce za ta zo muku a kullum a cikin watan Ramadan, ta yadda za a bayyana tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko wani daga cikin sahabbansa, sannan a muku tambaya a ƙarshen halka. Ku haɗa amsoshi 28 a cikin kwanakin watan Ramadan, sannan ku aiko mana a wannan adireshin namu. Kyautukanmu suna da yawa ga waɗanda suka samu nasara. Kyautarmu ta farko, kujerar haji zuwa ɗakin Allah mai girma. Kyautarmu ta biyu kuwa ita ce laptop. Kyautarmu ta uku kuwa ita ce Sony tablet. Kyautarmu ta huɗu kuwa ita ce iPhone. Kyautarmu ta biyar kuwa ita ce Galaxy S4. Kyautarmu ta shida kuwa ita ce Galaxy S3. Daga na bakwai zuwa na 15, Galaxy Dos. Daga na 16 zuwa na 20, Galaxy Star. Ku kasance tare da mu a kullum da misalin ƙarfe 10 na dare agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 12 agogon Saudiya. Allah ba mai rabo sa'a. Ramadan Karim.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar. Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin.